Hai, masha Allah. Jama'a, kun san menene wannan? To, wannan shi ake kira lavender. Lavender kenan a Turanci. Masu tambaya ta da Hausa, in kuka tambaye ni sunan lavender da Hausa, zan ce muku labindodo ko in ce muku labinda, don ban sani ba. To, so ita wannan lavender ɗin da kuke gani, yanayinta ita ana kiranta 'yan Mediterranean abin nan region ce, wato irin region ɗin nan masu waɗanda babu ruwan sama irin haka sosai. So ita wannan tana da dangantaka da irin thyme da rosemary da oregano, saboda ba sa cika son su zauna kullum a jike cikin ruwa, ba a ban ruwan su haka. So idan za a yi ban ruwan irin su, sai an bari ƙasa ta ɗan bushe. So ita lavender kenan. So amfanin lavender ɗinnan da kuke gani, tana da soothing effect, wato tana da calming ɗin mutum, ta kwantar da hankalin mutum. Misali ga waɗanda suke da matsalar rashin samun bacci, idan ka yi amfani da lavender, yadda ake amfani da ita shine za ka ɗan gutsire ta haka, ɗan gutsiri ganyen, ka murza a hannu ka shaƙa, ko ka murza a hannu ka shafa a filon kwanciyarka, ko kuma ka yi lavender oil. Duk ana shafa saboda ya calming ɗinka, yana sa bacci. Idan ka shaƙa lavender, zai sa ka yi bacci kamar baby. So ina son in ɗan nuna muku yadda ake kula da ita lavender saboda a samu cin gajiyarta yadda ake so. So yadda ake kula da lavender ɗin nan shine, kamar yadda na faɗa da farko, ba ta son yawan ban ruwa. So idan za ka yi ban ruwan lavender, sai ka riƙa tsakaitawa, kana ɗaga ƙafa, ka ɗan bari sai ƙasar ta ɗan bushe tukunna sannan a yi mata ban ruwa. Abu na biyu shine lavender tana son rana. So ana son a shuka ta inda za ta samu awa 6 zuwa awa 8 na hasken rana. Yawwa, abu na uku shine idan ka zo yin ban ruwa, ka yi ban ruwan ƙasar kawai, kada ka yayyafa wa ganyen. Idan ka yayyafa wa ganyen, yana causing mata kamar ganyen ya samu irin danshi, so sai ya causing ɗin bacteria da irin hunhuna haka. So shi yasa ba a son a zuba ma ganyen ruwa. So abu na gaba kuma shine ita lavender nan, kada ka shuka ta ka yi tsammanin cikin kwana 2 ko sati guda ko wata ɗaya ka ganta ta haɓa haɓa tana wani girma sosai. Ita slow slow take, a hankali take girmanta. So yadda ake yi, idan tana girman nan a hankali, kaga ta fara flower, sai ka kama flowers ɗin nan ka guggutsire su, ka cire su. Dalilin da yasa ake cire flower shine saboda idan second year ɗin ya zo, zai ba ta damar ta yi fulawa sosai. Saboda kamar da ake sare bishiya ne, kamar misali ga waɗanda suka san yadda ake askin zogala, idan aka rage ta, aka sassare ta, in ta tashi sai ta yi rassa da yawa, ta yi ganye da yawa. To haka ita ma lavender, idan aka cire wannan fulawan, sai ku ga sai ya bata damar yin rassa da yawa, yin ganye da yawa, da kuma yin fulawoyi da yawa, don su ma fulawoyin su ma ana amfani ne da su. Yawa, to ɗan takaitaccen bayani kenan akan lavender. Ku ci gaba da bin shafinmu na Gudulley Farms a YouTube, ku danna subscribe, ku danna like, ku yi subscribe, ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing videos ɗin nan so da ya kai ga waɗanda suke da buƙata da shi, kuma dan idan mun ɗora kuma ya zo muku kai tsaye akan screen ɗinku. Assalamu alaikum.